Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 25 na wannan course ɗin forex trading, wato inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da baka taɓa sanin menene forex ba, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin, Allah ya yarda za ka kasance complete forex trader. So in ba ku manta ba, a previous video mun yi bayani ne game da basic na wato market structure. So a wannan bidiyon za mu yi bayani game da basic na wato candlestick saboda mu fahimci market structure yanda ya kamata. So in baka kalla daga part 1 zuwa wato wannan part ɗin ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga playlist na wato wannan course ɗin, za ka iya zuwa ka kalla daga part 1. Sannan kuma za ka iya joining WhatsApp community namu, akwai link a ƙasan wannan bidiyon saboda questions ko makamancin haka. So a taƙaice, a wannan bidiyon za mu yi bayani ne kamar yadda na ce game da menene candlestick. So in summary ma, menene ake nufi da candlestick? Mun fara magana game da candlestick, na ce muku wa'annan green red green red da kuke gani shine ake kira wato candlestick. Kuma na gaya muku cewa ba wai lalle ne dole a ce wa'annan price ɗin nan da kuke gani ba, wato candles ɗin nan da kuke gani su kasance red and green ba. Za ka iya canza colour ka mai da shi duk kalan da ka ga dama. Kun fahimta? Kuma na ce muku wannan green red green red ɗin nan da kuke gani shine ake kira price movement. Price movement kuma yana kasancewa ne, ko kuma in ce yana kasancewa ne based on wato market structure. Kun gane ai? Akwai abin da ake kira price action. Kun gane? Za mu zo mu kai kan shi. But wannan abin nan movement da kuke gani, wato candle ɗin nan yana creating, ku ga yana ta wasa haka, misali kamar yadda kuke gani yana ta wasa, yana zuwa ƙasa, yana zuwa sama, ana nufin ana kiran shi da price movement. Domin candlestick ɗin nan mun riga mun yi wannan bayanin, but I want you to understand better. Candlesticks ɗin nan da kuke gani, wayannan green red green red ɗin da kuke gani, yana representing price ne, yana representing price movement at a time. Wato price movement at a time, ban san da zan sa muku shi da Hausa ba, but ina fatan dai kun fahimta. Duk wani candlestick da ka gani haka yana representing tafiyan price, tafiyan wato price per time. Mun riga mun yi wannan bayanin, muka ce kuma za ka iya canza time ɗin a nan. Misali yanzu na kun ga abin nan na H4, wato 4H kenan, 4 hours time. So duk wani candlestick da zaka gani a nan yana representing cewa price movements a cikin wato awa 4. Misali yanzu nan da zan canza wannan candlestick ɗin in mai da shi 1 minute, bari mu ɗauke shi a 1 minute. In na mai da shi 1 minute, wannan yana so ya nuna mun cewa price movement, duk wani candle guda ɗaya da kake gani, duk wani candle da kake gani haka, yana so ya nuna mun cewa tafiyan price a cikin minti ɗaya shine wannan. Yanzu bari mu yi haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, in kuka lura da nan za ga seconds na counting. Yanzu wannan seconds ɗin na gama counting, 1 minute zai cika ko? To za ku ga cewa wannan candle ɗin zai rufe, wani zai buɗe. Bari ku gani. Kamar yadda kuke gani, sabon candle ya buɗe kuma ya fara counting. Kun gane ai? So yana nufin cewa a cikin minti ɗaya da ya wuce, wato last one minute da ya wuce, wannan candle ɗin da kuke gani, a last one minute da ya wuce, price movement kenan, tafiyan price kenan, wato price na ta wasa a nan sai ya zo ya rufe a nan. Kun fahimta ai? Ina fatan kuna ganewa. Yanzu wannan kuma da kuke gani, wannan na so ya gaya mana cewa okay, a cikin wannan minti ɗaya da muke, price movement kenan. Kun lura za ku ga candle ɗin na zuwa sama, yana zuwa ƙasa, yana zuwa sama, yana zuwa ƙasa. Idan ya je sama ya je ƙasa, ko kuma kamar yadda kuka gani yana zuwa sama ya je ƙasa, wannan na rufewa, one minute na ƙarewa, wannan candle ɗin zai rufe, wani zai fito. So zai mana bayanin cewa okay, previous one minute price movement, ga inda price ɗin ke ta wasa nan. Kun gane magana na ai? Yanzu bari ku gani, ya rage 5 seconds. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan zai rufe, sabo zai buɗe. So a cikin last one minute, wato previous one minute, ga price movement nan. Idan kuma candle ya riga ya rufe, to ba maganan buɗewa kuma, sai dai sabo kuma. Candle na rufewa, ba maganan buɗewa, sai dai sabo. Saboda me? Previous price movement yake nuna mana. Kun fahimta ai? So kuma kowane candlestick da kuke gani bayani yake yi, kuma kowane candlestick yana da features nashi. Yanzu bari mu magana game da candlestick features. So features na candlestick shine kowane candlestick yana da body, yana da abin da ake kira wick. Wato kaman ka ce kowane candlestick yana da kai da ƙafa, sannan yana da gangan jiki. Misali kenan. Ban san ko kun fahimci misalin ba.
Kowane candlestick yana da kai, yana da ƙafa, kuma yana da gangan jiki. Akwai red, akwai green candle ko? Red candlestick yana bayani ne akan price, wato price ya je ƙasa after ya buɗe, after lokacin da ya buɗe, wato price za a iya cewa downtrend candlestick kenan ko kuma down movement candlestick. Kun gane maganar ai? So in kaga candle yayi green, yana so ya gaya ma cewa a yayin da candle ɗin nan ya buɗe ya tashi, wato price ɗin ya je sama a yayin da candle ɗin ya buɗe. In kuma kaga candle ya kasance red, zai iya ce ma okay, a yayin da candle ɗin ya buɗe ya irin ya je price ya je ƙasa yayin da ya buɗe. Misali yanzun nan bari mu ɗauki wannan da ke tafiya. In kun lura, price ɗin, wato candlestick ɗin nan, wato wannan me ake kiran shi, wannan candle ɗin, in kun lura kun ga yana ta wasa, yana zuwa ƙasa, yana zuwa sama. Inda a ce candle ɗin nan, wato price ɗin zai rufe a ƙasan nan, zai koma red. Amma in kun lura, tunda sama candle ɗin ke zuwa, green ne zai rufe. Kun ga ya rufe a green. Wannan yana so ya nuna mana cewa wannan candlestick ɗin, wato lokacin da ya buɗe, tashi kawai yake ta yi. Kun gane ai? Ta yi ya tashi ya sauka, ya tashi ya sauka, amma dai overall closure nashi ya yi closing ne a yayin da yake tashi. Inda wannan, kun ga nan ne ya buɗe ko? Inda a ce zai zo ƙasa da inda ya buɗe, to kun gani zai koma red candle. Wannan zai mana bayanin cewa matuƙar wa zai mana bayanin cewa lokacin da candle ɗin ya buɗe, ƙasa yake ta zuwa. Yanzu da zai ci gaba da zuwa ƙasa ne, za ku ga me nake cewa. Inda price ɗin zai ci gaba da zuwa ƙasa, za ku gani. Yanzu bari mu yi pausing. Yanzu ya rage 4 seconds. Kun gani nan ne ya buɗe ko? Amma ina yake ta zuwa? Kun ga ƙasa yake ta zuwa, shi yasa ya koma red. Da a ce sama yake ta zuwa, zai kasance green. In kun fahimci wannan, in ka ga red candlestick, yana so ya nuna ma cewa wato a wannan me ake kiran shi, wannan price ɗin lokacin da candle ɗin ya buɗe yana ta zuwa, wato in ka ga red ba yana zuwa ƙasa ne, in ka ga green kuma yana zuwa sama ne. Yanzu ku fahimci menene candlestick. Bari mu yi drawing candlestick da kanmu. Yanzu ku juya wayanku, za mu ƙaddara cewa wannan shine red candlestick, wannan shine green candlestick. So kowane candlestick yana da abin da ake kira body, kuma yana da abin da ake kira wick. Za mu fara magana game da body ɗin ne. In ka ji an ce body na candlestick, ana nufin inda ka ga yayi tick ɗin nan, wurin nan da ka ga yayi tick. Misali yanzu green candlestick, nan wurin da kuka ga tick ɗin nan shine ake kira body na candlestick. Wato in candlestick ya buɗe, wurin nan da yayi tick ɗin nan shine wato body na candlestick. Kun gane ai? Misali na red candlestick ɗin nan kuma, shi ma the same thing, nan shine ake kira body na candlestick. Kowane candlestick yana da body, yana da wick. So yanzu mu fahimci menene body. Body na candlestick shine cikin nan, nan wurin da kuka ga yayi tick. Za ku ga candlestick haka yake zuwa, za ku ga sometimes za ku ga ya zo haka, za ku ga akwai abu a ƙasa, akwai a sama, wani kuma za ku ga akwai a sama babu a ƙasa. Kun gane ai? Kawai abin da nake so ku gane shine body dai na candlestick shine, misali wannan shine body na candlestick. Kun gane ai? Wannan yanzu ku juya wayanku kuma. Wannan yanzu bari mu ɗauki wannan. Mu ɗauki red candlestick ɗin nan misali. Wannan shine body na red candlestick ɗin, nan wurin shine body. Wannan tsinin da kuke gani za mu zo kan shi, but ina so ku fahimci body shine wurin da dai yake tick ɗin nan shine body na candlestick. Wannan kun ga body ɗin nan inda yake tick ɗin nan shine body na candlestick. Na ce muku kowane candlestick yana da body, yana da wick. Kun gane ai? Yanzu kun lura wannan shi bai da wick kwata-kwata, body ne kawai ke kan candlestick ɗin nan. So kamar misali ka ce jikin candlestick, jikin candlestick kenan wannan da kuke gani. Wannan jikin candlestick ne. Wannan haka. Kun gane ai? Nan shi ma body, nan wurin da kuke gani, wannan jikin da kuke gani, jikin body candlestick ɗin da kuke gani shi ma body ne. So ku san cewa kowane candlestick yana da body kuma yana da wick. Menene wick to na candlestick? Wick na candlestick shine wannan tsinin abin da kuke gani, shi ake kira wick. Shi ne ake kira wick. Kuma kowane candlestick zai iya buɗe wick kuma zai iya rufe wick. Misali yanzun nan candlestick zai iya buɗe wick haka. Misali in ya fara yana tafiya, kamin time nashi, wato time nashi ya elapsing, zai iya buɗe wick, ku ga yana tafiya haka, yana zuwa haka, yana tafiya ƙasa. Kamin ku sani kuma sai ku zo ku ga abun ya zo ya rufe wick ɗin nan ko makamancin haka. Ban san ko kun gane explanation ɗina ba.
Just kawai ku san cewa wick na candlestick shine, misali, tunda mun san menene body, body shine wannan mai wanda yake complete ɗin nan, a color ɗin ya cika. Wick shine tsinin da za ku gani a saman nan. Kun gane ai? Akwai kuma down wick, akwai kuma upper wick. Down wick shine duk wani candlestick, kar ka yi tunanin red ko green. Down wick nashi shine na ƙasan nan, ƙasan nan. Upper wick nashi kuma shine na saman nan. Misali, yanzu ka duba wannan candlestick ɗin, za ga bai da down wick ai, kawai yana da upper wick ne. Kun gane magana na ai? So ka san cewa candlestick yana da body, yana da wick. Wick kuma akwai na ƙasa, akwai kuma na sama. Both red, both green suna da wick na sama, suna da na ƙasa. Bari mu ɗauki wannan perfect example ɗin. In ka duba wannan yanzu, bari mu mai da shi green. In ka duba wannan yanzu, kaga body ɗin nan ko? Kun ga body? To ga wick ɗin nan shine na ƙasa, ga wick kuma na sama. Su wayannan explanation ɗin yana da amfani, kun gane, ku fahimce shi da kyau. Wick kenan, nan kuma shi ma wick ne. So kowane candlestick yana da wick, yana da body. Mun fahimci wannan yanzu, ina fata. So in dai mun fahimci wannan, kawai abin da ya kamata mu sani next shine za ka iya ce mai upper shadow wannan wick ɗin nan, ko ka ce lower shadow wannan wick ɗin nan. Kowane candlestick yana da, zai iya buɗe upper shadow, zai iya buɗe wato lower shadow. Kuma kar ka damu da wannan red ne, wannan green ne, dukansu suna da upper shadow, suna da lower shadow. So misali yanzu ga body na candlestick, sorry, bari mu yi haka. Misali ga body na candlestick. So zai iya buɗe upper shadow kuma zai iya buɗe lower shadow, ko ka ce upper wick ko lower wick. Dukansu suna da amfani. Za mu zo mu kai wurin da za ku ga amfanin wayannan wicks ɗin da kuma body ɗin nan. Kun fahimta ai? Kawai ku fahimta. Each candlestick, kamar yadda kuke ganin, kun lura, kun ga wannan candlestick mai tsawon nan, body kawai ya buɗe, kun lura ai? So wannan ma body kawai ya buɗe, wannan kuma ya buɗe body sai ya buɗe lower shadow ko kuma lower wick ɗin. Kun fahimta ai? Wannan kuma ya buɗe body. Kar ku damu da babba ne ko ƙarami ne, in dai matuƙar candlestick ne, to yana da body kuma yana da wick. Mun fahimci wannan. So me ya kamata kuma ku sani game da wannan candlestick? Kamar yadda na gaya muku, basic muke akan candlestick. Za mu zo mu kai section nashi daban, but saboda ku fahimci wato market structure, shi yasa za mu yi magana game da candlestick. Sai abu mai mahimmanci akan candlestick shine ya kamata ku san cewa candlestick na da inda yake buɗewa kuma yana da inda yake rufewa. Kamar yanzu kun lura da wannan candlestick ɗin, za ku ga cewa ga inda ya buɗe ai. Amma kuma zai iya ta moving, zai iya ta moving ya je ya rufe a nan, ko ya ta moving, ya ta moving ya zo ya rufe a nan. So kowane candlestick yana da buɗewa da kuma rufewa. Kun fahimta ai? So amma nan kuma ku tsaya ku fahimci nan, green candlestick inda yake buɗewa daban da kuma inda red candlestick yake buɗewa. Nan ne ya kamata ku tsaya ku fahimta da kyau. Yanzu bari mu fara da wato green candlestick. Bari mu fara da green candlestick. So ku juya abun nan naku, ku juya wayanku. So yanzu za mu fara da green candlestick. Mu ƙaddara ga candlestick nan, ga wick nashi, ga lower wick. Mun san menene wick, mun san ga lower wick, ga upper wick, ko kuma upper shadow, lower shadow, upper shadow, lower shadow, nan kuma body. Mu ƙaddara green candlestick kenan. So inda green candlestick yake buɗewa daban da inda wato red candlestick yake buɗewa. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. So shi green candlestick yana buɗewa ne daga ƙasa sai ya rufe a sama. Fahimci wannan. Kuma ba wai zai rufe akan wick ba, a'a, candlestick ba zai taɓa rufewa akan wick ba, sai dai ya rufe akan body. Yanzu mu ƙaddara ga body na candlestick, ga body na green candlestick. Ga body na green candlestick haka misali, ga wick, ga abun nan, ga upper wick ɗin. So candlestick ɗin nan ya buɗe a nan ne, a nan ya buɗe. Me yasa muka san cewa a wurin ya buɗe? Abin da yasa muka san cewa a wurin ya buɗe shine body ɗin ya je sama, ya rufe ta sama. Body ɗin ya rufe ta sama. I don't know if you get what I'm trying to say. Yanzu bari mu yi creating ma candlestick da kanmu ma dai. So yanzu mu ƙaddara wannan shine candlestick namu, ga candlestick da na yi creating nan yanzu. Mu ƙaddara wannan shine candlestick, green candlestick namu. So candlestick, kamar da na gaya muku cewa a ƙasa yake buɗewa. Nan yake buɗewa, green candlestick nan yake buɗewa, nan yake closing. So zai buɗe ne, wato zai buɗe a ƙasa, zai kulle a sama.
Green candlestick kenan. Green candlestick zai buɗe a ƙasa, zai kulle a sama, ku san wannan. Red candlestick kuma zai buɗe, bari mu yi creating red candlestick. So yanzu kamar yadda kuke gani, mun yi creating wato a red candlestick shi ma. So in kuka lura, abin da nake so ku fahimta nan shine candlestick wato green candlestick yana buɗewa ne a ƙasa ya rufe a sama. Ga body nashi, sannan yana da upper wick, yana da lower wick. Red candlestick kuma yakan buɗe ne a wato a sama ya rufe a ƙasa. Me yasa yake buɗe a sama ko kuma me yasa yake rufe a? Yanzu mu fara da green. Green candlestick, abin da yasa yake buɗewa a ƙasa shine in kuka lura sama yake zuwa. So zai buɗe a nan ne ya riƙa zuwa sama. So akwai possibility kuma, misali yanzu akwai possibility candlestick ya zo, tunda mun ce muku sama market ke zuwa ko a green candlestick. So in ya buɗe a nan, sorry, bari in yi shi haka dai. Misali yanzu mun ce sama market ke zuwa ko, ga candlestick ɗin nan misali. To ya buɗe a nan, zai iya ta zuwa ƙasa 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 ƙasa, sai kuma ya zo ya koma fara zuwa sama kuma. So ƙasa da yake ta zuwa ɗin nan, lokacin da yake zuwa ƙasa, in ya fara komawa sama shine zai create abin da ake kira wick. Wato zai creating abin da ake kira wick. Kun fahimce ni ai? Misali yanzun nan, misali yanzu wannan candlestick, bari mu ɗauki wannan green candlestick ɗin namu. Ɗauki green candlestick ɗin namu. So ya buɗe a nan, da ya buɗe a nan, lokacin da ya buɗe, mu ƙaddara, bari in ɗauki wannan kawai, bari in ɗauke shi haka. Lokacin da ya buɗe daga nan, kun gane ai, da ya buɗe daga nan haka zai riƙa zuwa sama. Wato ya zo ƙasa misali, lokacin da ya buɗe yana ta zuwa ƙasa. In kuka lura za ku ga ba wick yanzu ko? Ba wick yanzu. So da a ce, excuse me, misali bari in ƙara mai girma saboda kada drawing ɗin da na yi ya wuce. Yanzu kun ga, mu ƙaddara ga candlestick ɗin yana ta zuwa ƙasa. Bayan ya buɗe a nan, ya buɗe a nan, candlestick ɗin ya buɗe a nan, sai yake ta zuwa ƙasa, yake ta zuwa ƙasa. Lokacin da yake zuwa ƙasa, da ya buɗe a nan, in yana zuwa ƙasa ba zai kasance green ba fa, zai kasance red ne. Bari in mai da shi red. Zai kasance red ne yana zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa. Still in ya fara zuwa sama, still in ya misali daga ƙasan nan kuma, bayan ya ta zuwa ƙasa sai ya zo ya fara komawa sama kuma ya fara tashi, still red zai kasance. Me zai sa shi ya koma green shine idan ya ci gaba da zuwa sama har ya wuce wato inda ya fara. Kun ga nan ne ya fara, nan ne ya fara, da ya fara a nan sai yake ta zuwa ƙasa, zai ta koma red ne. So amma da zaran ya zo ya kai daidai inda ya buɗe, zai koma green. Ya ci gaba da tafiya, zai koma wato green. Kun fahimci magana na? Zai koma wato green. Haka shi green candlestick yake. So lokacin inda ya tsaya ɗin nan, lokacin da yake ta zuwa ƙasa, inda ya tsaya ɗin nan, da zaran ya fara komawa sama zai fara creating wannan wick ɗin, zai fara creating wannan wick ɗin. Kun gane ai? Yanzu bari mu ɗauki example. Yanzu in kun lura da wannan candlestick ɗin da ya buɗe, bari mu ɗauka haka. Candlestick ɗin nan ina ya buɗe yanzu? Based on explanation ɗina, za ku ga cewa nan ne ya buɗe, nan ne ya buɗe. Bayan ya buɗe yake ta zuwa ƙasa, sai bayan ya ta zuwa ƙasa sai creating wato abin nan wick. Yanzu bari mu ɗauki wannan as example. Kun ga inda ya buɗe ai. Kun ga inda ya buɗe, yanzu mu tsaya mu kalle shi. Okay, yana zuwa sama. So da a ce ƙasa ne zai zo, in zai zo ƙasa za mu fahimci wannan explanation ɗin da kyau. Kun ga da ya zo sama me ya faru? Da ya zo sama ba ya yi creating wick ba? Matuƙar bai rufe ba, zai ta creating wick ne in ya je wuri ya gangara. Misali ya zo ƙasa zai sake komawa sama, ƙasan nan da ya zo zai creating wick ne. In misali ya buɗe a nan sai ya je sama, yana ta zuwa sama, sai kuma ya fara zuwa ƙasa, to zai buɗe wato wick ne. Kun gane magana na ai? So yanzu abin da ya sa kuka ga ya buɗe wannan wick, nan ne highest da ya zo, highest da ya zo kenan. Abin da ya sa bai buɗe mana wick a ƙasa ba, saboda bai je ƙasa ba tunda a wato a ya buɗe. Amma da zai zo ƙasa, ya zo ƙasa da inda ya buɗe, to da ya yi mana creating wick. Yanzu bari mu ga next candle ya sake fitowa. Yanzu next candle ya fito, kun ga bai da direction yanzu. Bai da direction yanzu, amma me kuke gani? Kun ga ya zo ƙasa ko? Da ya zo ƙasa me yayi? Ya koma red. Yanzu da a ce zai koma sama yanzun nan, za ku gani matuƙar ya wuce, kun ga ya wuce inda wato ya buɗe, me yayi? Ya koma green. Ya wuce inda ya buɗe sai ya koma green.
Yanzu kuma da ya koma ƙasa, me yayi? Ya koma red. Kun ga ga ƙasa, da ya zo ƙasa me ya faru? Ya buɗe mana wick da ya koma sama. So ina so dai ku fahimci wannan cewa candlestick, abin da kawai nake so ku fahimta a wannan long video ɗin kawai shine ku fahimta cewa candlestick yana da abin da ake kira body, yana da wick. Wick ɗin kuma yana kasancewa either lower wick, ko ka ce lower shadow, ko kuma higher wick, ko ka ce higher shadow. Kun gane ai? Sannan kuma body ɗin nan iri biyu ne: akwai red body, akwai green body, akwai red wick, akwai green wick. So red, mu fara da green body ɗin nan, yana buɗewa ne ta ƙasa. In ya buɗe ta ƙasa, zai rufe ne ta sama, ba zai taɓa rufewa a ƙasa ba. In kaga ya rufe a ƙasa, to ba zai, abin nan, zai koma red, ba zai kasance green ba. Matuƙar green ne zai rufe, candlestick green ne, to a ƙasa ya buɗe. Za mu iya ɗauka misali a nan. Matuƙar green ne, to a ƙasa ya buɗe. Wannan yanzu ga inda ya buɗe nan, green ɗin nan da kuke gani, ga inda ya buɗe, ya je a cikin minti ɗayan nan ya je har nan, amma me ya faru? Sai sake gangarowa har zuwa nan, ya zo ya rufe a nan. So matuƙar green candle ka gani, to ƙasan nan, ƙasan body ɗin nan ne ya buɗe. Inda kaga body na sama kuma shine wurin da ya rufe. Red candlestick kuma opposite nashi ne. Red candlestick yana buɗewa ne wato a sama. Red candlestick zai buɗe a sama, sai ya rufe menene? A ƙasa. Kun gane ai? Zai buɗe a sama, zai rufe a ƙasa. So abin da kawai nake so ku fahimta a wannan candlestick ɗin kenan. So in kun fahimci wannan, za ku fi fahimtar menene ake nufi da market structure idan mun zo muna magana kan market. Kun gane magana na ai? So a taƙaice abin da nake so ku fahimta a nan shine, kamar yadda kuke gani, kun gani green candlestick misali, ga wick, ga wick, upper wick, lower wick, body. Sannan kuma a green candlestick dole dole buɗewan shi ƙasa ne, rufewan shi sama ne. Kun gane ai? Abin nan green candlestick kenan. In muka zo kan shi kuma red candlestick, in muka zo kan red candlestick, ga body nashi, ga lower wick, ga upper wick. Lower wick nashin nan shine wato, sorry, nan wurin shine wurin da yake closing, nan kuma yake buɗewa. Bari mu ɗauki example. Yanzu idan muka zo Google misali, idan muka zo Google, kamar yadda kuka gani da na duba candlestick abin nan basics ɗin nan, za ku ga cewa wannan shine bullish candlestick, wato a candlestick wanda ke zuwa sama kenan. Idan ka ji an ce bullish, ana nufin sama. In ka ji an ce bearish, ana nufin ƙasa. So in ka ji an ce bullish candlestick, green one kenan. In ka ji an ce bearish candlestick, red one kenan. Na manta ban muku wannan bayanin daga farko ba. So bullish candlestick ɗin nan, wato green candlestick ɗin nan, in kuka lura, me kuka lura a wannan ɗin nan? Kun ga nan shine body na wato green candlestick ɗin. Sai aka ce menene? Ga opening nashi nan, nan wurin shine opening nashi, nan kuma lower wick ko kuma ka ce lower shadow, nan kuma higher wick ko ka ce higher shadow, sannan kuma ga closing point nashi. So a candlestick green, duk inda kaga candlestick green ya buɗe ne daga ƙasa. In ya fitar da wick, to maybe ya je ƙasa, ana nufin yana lokacin da ya buɗe ya gangara ƙasa, sai sake koma sama. Lokacin da yake gangara wannan zai ta buɗe body ne, amma da zarar ya fara koma sama zai ta creating wick ne har zuwa ya zo ya kai inda wato ya buɗe. Kun gane magana na ai? Shi kuma red candlestick kamar yadda kuke gani, shi ga body nashi, shi kuma yana buɗewa ne ta sama ya rufe ta ƙasa. Sannan kuma yana da shi ma lower wick da higher wick. Wick wick ɗin duk iri ɗaya ne, ko ka ce shadow. Ina fatan kuna fahimtar wannan. So a taƙaice game da basic of candlestick kenan. In baka fahimta ba, ka ƙara kallo, ka kalla har sai ka fahimta. Kuma za ka yi dropping question a comment section. Kun fahimci wannan ai? So abin da yasa na kawo wannan basic na candlestick saboda mu fahimci shi kamin mu shiga kan ainihin market structure. So in next video za mu ci gaba da maganan wato market structure, bearish, bullish market structure, makamancin haka. So Allah ya yarda ku bi mu zuwa next video.